Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa Amurka ta kai har-hare ta sama kan sansanin 'yan Houthi a Yemen, inda shugaba Trump ya zarge su da aikata ta'addanci. Har-haren sun shafi Sana'a da Sa'ada, inda aka tabbatar da mutuwar akalla mutane 53. Ƙungiyar ta Houthi, wacce Iran ke marawa baya, ta sake kai har-hare a tekun Maliya bayan Isra'ila ta hana shigar da kayan agaji zuwa Gaza. Yayin da Amurka ke ƙoƙarin kawar da shugabannin Houthi, sun kuwa sun sha alwashin ramuwar gayya, lamarin da ya jefa alamar tambaya kan manufar Trump ta kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe a duniya. A wani labarin kuma za ku ji cewa Siriya ta yi lugudan wuta kan garuruwan da ke kan iyaka da Lebanon bayan ta zargi Hezbollah da kashe sojojinta uku. Hezbollah ta musanta wannan zargi, yayin da wasu majiyoyi daga Lebanon ɗin ke cewa wata ƙabila ce daban ta kai wannan harin. Sojojin Siriya sun ƙarfafa matakan tsaro a kan iyakar yayin da rikici ke ci gaba a Gabas ta Tsakiya. Har yanzu dai ba a san takamaimai adadin mutanen da suka mutu ba. Waɗannan su ne labaran da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Rwanda ta ce ta yanke hulɗar diflomasiya da Belgium, tana zargin ƙasar da ƙoƙarin ƙwatarwa Kigali kima rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A farkon wannan shekarar, ƙungiyar ta M23 da Rwanda ke marawa baya ta ƙaddamar da gagarumin hari a gabashin DRC mai arzikin ma'adanai. Sojojin Isra'ila sun kai hari ta sama a kudancin Lebanon, sun kai harin ne da nufin mayaƙan Hezbollah. Wannan na zuwa ne duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tun watan Nuwamba. Yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Hezbollah da Isra'ila ya dakatar da yaƙi a tsakaninsu, wanda ya haɗa da shafe wata 2 ana buɗe wuta, wanda har ta kai ga Isra'ila ta aika da sojojin ta ƙasar. Sabon Prime Minister Canada Mark Carney ya gayyaci shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zuwa taron ƙasashen G7 a watan Yuni. Za a gudanar da taron ne a lardin Alberta da ke yammacin ƙasar. Carney, wanda ya karɓi ragamar mulki a makon jiya, ya tattauna da shugaba Zelensky a ƙarshen mako. Iran ta bayyana aniyarta na ci gaba da aiki tare da Hukumar Makamashin Nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya bayan wata ganawa da shugabanta Rafael Grossi. Bangarorin biyu sun yi tattaunawa a Vienna da ke Austria a ranar Juma'a da ta gabata. Hakanan kuma jami'an Iran sun halarci wani taro tare da Rasha da China a birnin Beijing. Mahaukaciyar guguwa da iska mai ƙarfi sun yi ɓarna a tsakiya da kuma kudancin Amurka a ƙarshen makon nan. Adadin mutanen da suka mutu ya haura mutum 40, yayin da wasu da dama suka jikkata. A bara, Amurka ta fuskanci mahaukaciyar guguwa na adadi mafi yawa na biyu a tarihi. To bari mu fara sharshin labaran namu na yau akan rikicin Amurka da 'yan Houthis. Yayin da ake kashe wuta a wani ɓangaren, wata kuma na ɓarkewa a wani ɓangaren. Haka ne ke faruwa yanzu haka a Gabas ta Tsakiya. Al'amura sun fara daidaita a Gaza da Lebanon, amma yanzu sabon rikici ya ɓarke a Yemen tsakanin 'yan Houthis da Amurka. A ranar Asabar, shugaba Donald Trump ya sanar da kaiwa wani farmakin soji, ya zargi 'yan Houthi da yin fashi da ta'addanci. Ƙungiyar ta 'yan Houthi dai, kamar yadda kuka sani, wata ƙungiya ce mai riƙe da makamai a Yemen. Iran ce ke ba su tallafin kuɗi da goyon baya. Suke riƙe da babban birnin Yemen Sana'a da kuma yankin arewa maso yamma na ƙasar. Yanzu dai Trump ya tura musu gargaɗi kai tsaye, yana mai cewa idan ba ku daina kai har-haren ku ba, masifa za ta sauka a kanku. Wannan shine abin da ya faɗa wa 'yan Houthi. Jim kaɗan bayan wannan gargaɗi a ranar, Amurka ta kai hare-hare ta sama kan sansanin 'yan Houthi. Har-haren sun fi mayar da hankali a biranen Sana'a da kuma sansanin 'yan Houthi da ke Sa'ada. Rundunar sojin Amurka ta fitar da bidiyoyin har-haren, ku dubi wannan bidiyon ku gani.
Trump tare da jami'ansa suna sa ido kan wannan hare-haren. Daga baya fadar White House ta fitar da wasu hotuna sun nuna Trump sanye da kayansa na yau da kullum, wato farar riga da jar hula ta MAGA. A Yemen kuwa asarar rayuka da aka tafka tana da yawa. Jami'an Houthi sun ce akalla mutum 53 sun mutu, ciki har da yara biyar. Sun yi zargin cewa Amurka ta kai har-haren kan gidajen fararen hula a Yemen, kuma bidiyoyin sun nuna girman ɓarnar da aka kai. Za a iya ganin gine-gine da suka rushe, tobulan simintin da suka tarwatse, da kuma guntayen sandunan ƙarfe da suka rage. Ku dubi wannan bidiyon ku gani. Yanzu haka dai har yanzu ba a ga mutane da dama ba. Ayyukan ceto na ci gaba a Sana'a da kuma Sa'ada, inda ake ƙoƙarin ceto mutane da suka makale a ƙarƙashin baraguzan gini. Sai dai lokaci na ƙurewa, gashi kuma Amurka ba ta da aniyar tsayawa. Rundunar sojinta sun ce wannan farmaki zai ci gaba. Zagayen farko na wannan har-haren ya fara ne a ranar Asabar, sannan aka sake kai wani harin a safiyar jiya. Mai ba Trump shawara kan harkokin tsaro ya ce an kashe shugabannin Houthi da yawa. Ya bayyana cewa har-haren sun wuce duk wani martani maras tasiri da aka yi a baya.
The difference is these were not kind of pinprick back and forth, what ultimately proved to be feckless attacks.
Abin da ya bambanta shine ba irin har-haren da ba su da tasiri ba ne. Wannan farmaki ya kasance mai ƙarfi wanda ya kai ga kashe shugabannin Houthis da dama.
This was an overwhelming response that actually targeted multiple Houthi leaders and took them out.
Bambancin shine an mayar da hankali kan jagororin Houthi da kuma ɗora wa Iran alhakin abin da ke faruwa.
And the difference here is, one, going after the Houthi leadership, and two, holding Iran responsible.
Wannan ya nuna cewa ƙarara Amurka ba ta da aniyar sassautawa, burinsu shine su dasa tsoro a zukatan 'yan Houthi. Sai dai wannan ya haifar da wasu tambayoyi guda biyu. Na farko, me yasa sai yanzu ake kai wannan farmakin? Sannan na biyu, ko hakan zai yi tasiri? Tun daga shekarar 2023, 'yan Houthi suke kai hare-hare kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya. Da farko sun mayar da hankali ne kan jiragen Isra'ila kawai, amma daga baya sauran jiragen ruwa ma suka fara fuskantar hare-hare. Burinsu shine su matsa wa Isra'ila lamba domin ta dakata da yaƙin Gaza. Bayan yaƙi ya ƙare, 'yan Houthi ma sun dakatar da kai hare-haren nasu. Sai dai a farkon wannan watan, wani abu ya ɗan sauya. Isra'ila ta hana shigar da kayan agajin jin ƙai zuwa Gaza. 'Yan Houthi sun nemi Isra'ila ta janye wannan mataki, in ba haka ba za su ci gaba da kai har-haren su. Kwanaki kaɗan bayan wannan sai Trump ya ba da umarnin a farmake su. Wannan ya kawo mu ga tambaya ta biyu, shin ko hakan yana aiki kuwa? A bainar jama'a 'yan Houthi sun nuna cewa ba za su janye ba. Sun yi ikirarin kai har-hare kan jiragen yaƙin Amurka a tekun Bahar Maliya, musamman jiragen ruwan Troma da ke dakon jiragen yaƙin sojin Amurka.
الآن نحن سنواجه.
Muna mayar da martani kan farmaki da farmaki. Za mu mayar wa Amurka da martani kan hare-haren da take kai mana ta hanyar amfani da makamai masu linzami. Za mu kai hare-hare kan jiragen yakinta, jiragen ruwa da kuma duk wani abu da ya shige mana gaba. Kuma muna da ƙarin matakai da za mu ɗauka idan suka ci gaba da farmakar mu. Mu ma za mu ɗauki matakan da suka dace in Allah ya yarda. 'Yan Houthi sun harba jiragai marasa matuƙa guda 11 kan jiragen ruwan Troma, amma Amurka ta ce dukka ta kakkaɓo su. Idan wannan rikicin ya ci gaba, yana iya haifar da manyan sauye-sauye musamman ga Iran. A cikin shekaru 2 da suka gabata, ƙawayen Iran sun fuskanci koma baya, kama daga Hamas da ke Gaza sai Hezbollah da ke Lebanon, sannan kuma sai gwamnatin Bashar al-Assad da ke Siriya. Sai dai har zuwa yanzu 'yan Houthi sun tsira daga shan kaye, sai dai yanzu kuma Trump yana mayar da hankali a kansu, yana mai ganin wannan dama ce ta sake raunata wasu 'yan amshin shatan Iran. To amma ko ta yaya ne Iran ke mayar da martani? Kamar dai yadda aka saba, ta nesanta kanta da ƙungiyar ta Houthi. Ansarullah a matsayinsu na wakilan mutanen Yemen suna yanke shawarar dabaru da ayyukansu na soji a karin kansu. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba ta taka rawar gani wajen tsara manufofin kowane rukuni na 'yan gwagwarmaya, ciki har da Yemen. To sai dai abin da zai faru nan gaba ya dogara ne da manufofin Trump.
Ya ce yana son dakatar da har-haren da ake kaiwa a tekun Maliya, amma tun bayan tsagaita wuta a Gaza ba a samu wani sabon rahoton kai har-haren tekun ba. Haka zalika, a wannan karan Amurka na yin aiki ne ita kaɗai. Tsohon shugaban ƙasar Joe Biden ma ya kai irin wannan har-haren kan Yemen, amma a lokacin Birtaniya da Faransa sun haɗa kai da Amurka wajen kai wannan hari. To amma yanzu Amurka ce ita kaɗai take kai wannan hare-hare. Wannan ya bijiro da wata sabuwar tambayar: shin ko me Trump ke shirin yi? Shin yana so ya razana 'yan Houthi ne ko kuwa yana so ya kawar da su ne gaba ɗaya? Amsar wannan tambayar yana iya sauya yanayin siyasa a Gabas ta Tsakiya. A wani labarin kuma za ku ji cewa rikicin da ke tsakanin 'yan Houthis da Amurka ba shi kaɗai ke haddasa tashin hankali a Gabas ta Tsakiya ba. Siriya ta kai hari kan Lebanon bayan Hezbollah ta kashe sojojin Siriyan guda uku. A ranar Litinin ne dai rundunar sojin Siriya ta tura da dakarunta da tankunan yaƙi zuwa kan iyaka bayan musanyar wuta da sojojin Lebanon da wasu gungun mayaƙa da daddare a arewa maso gabashin Lebanon. Wannan na nuna sabon zagayen fada a yankin iyakar Siriya da Lebanon, yayin da sojojin Siriya ke wucewa ta wasu garuruwa a hanyar su ta zuwa kan iyakar. Sun yi ta harbe-harben bindiga a sararin samaniya. Tashin hankali ya karu tun bayan kifar da tsohon shugaban Siriya Bashar al-Assad, wanda ke goyon bayan Iran da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. A daren Lahadi, ma'aikatar tsaron Siriya ta zargi Hezbollah da yin kutse cikin yankinta, tare da sacewa da kuma kashe sojojin sabuwar rundunar sojin Siriya guda uku. Sai dai Hezbollah ta musanta hannu a cikin wannan lamari. Cibiyar kula da haƙƙin ɗan adam ta Siriya da ke da hedikwatar ta a Birtaniya ta ce wasu ƙungiyoyin Shi'a na da hannu a kan lamarin, amma cikakken bayani game da kashe-kashen bai fito fili ba. A gefe guda kuma, majiyoyin tsaron Lebanon, kamar yadda Reuters ta ambato, sun ce sojojin Siriya guda ukun su ne suka fara ƙetarawa cikin yankin Lebanon. A cewar su, wasu 'yan ƙabilar yankin arewa maso gabashin Lebanon ne suka kashe su, sun yi tsammanin an yi ƙoƙarin kai musu hari ne. A matsayin wani martani na ramuwar gayya, sojojin Siriya sun yi ruwan wuta a wasu garuruwan Lebanon a daren Lahadi. Mazauna Alkusariyur, wani gari da ke ƙasa da kilomita 1 daga yankin Lebanon, sun ce sun fuskanci harbe-harbe a yankin. A ranar Litinin, rundunar sojojin Lebanon ta fitar da wata sanarwa tana mai tabbatar da cewa ta miƙa gawarwakin sojojin Siriya guda uku ga hukumar Siriyan. Haka kuma sojojin Lebanon sun ce sun mayar da martani ga harin da aka kawo musu daga Siriya tare da ƙarfafa matakan tsaro a kan iyakar yankin. An farmaki wani shingen tsaro da ke ƙarƙashin ma'aikatar tsaron gwamnatin Siriya. Wani gungun mutane da ke da alaƙa da ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon ya keta wannan shinge. An kashe sojoji uku na ma'aikatar tsaron Siriya. Bayan haka, ma'aikatar tsaron ta kuma tura da dakarunta domin shawo kan lamarin da kuma kai farmaki kan waɗanda suka aikata hakan. Wasu daga cikin rundunar sun jikata, yayin da wasu kuma aka kashe su. Ma'aikatar tsaron Siriya na da shirin ƙarfafa matsayinta a kan iyakar Siriya da Lebanon don hana sake faruwar irin wannan hari a nan gaba. Duk da cewa rikicin tsakanin Hezbollah da sojojin Siriya ya ragu kafin fitowar rana, kafofin yada labaran Lebanon sun rawaito cewa an samu ɗan ƙaramin faɗa da safe bayan an kai hari kan wata motar sojin Siriya. Ba a bayyana adadin mutanen da suka mutu ko kuma suka jikkata ba zuwa wannan lokaci. Ku ci gaba da bibiyar Mahanga TV domin samun labaran duniya da al'amuran yau da kullum. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon. Kada ku manta ku yi mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan.